الحمد لله والأمر كله لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa, saboda malamin namu ya zama liman, yana da masallaci, saboda haka bai zo yi mana fassarar wannan huɗuba ba. Wannan huɗuba, yan uwa, abinda nake ta ƙoƙarin bayani shine bin uwa da kuma kyautata mata. Jama'a, duk abin da ake nema yana nan a cikin uwa, kuma ita tafi wahalar bi fiye da uba. Da yawa a yau waɗanda iyayensu mata suke jin tsoronsu, kai ka san an yi asara. Da yawa waɗanda iyayensu mata suke shayin su nemi abu a wajensu, kai ka san an taɓi. Uwa binta yana da sauƙi fiye da bin uba, kuma ya fi tsada. A faɗi na Allah, ya fi tsada. Uba baya karɓar wasa, zinnan kai wasa zai daddalla mamari. Amma uwa ko me kai ba yadda za ta yi, ta ji ta gani, ita ta haifa. Uwa ita ce abin da ya kamata kowane mai dage wajen neman yardarta. Idan kuka duba za ku ga tsari na musulunci, akwai wani abu wanda ake cewa li'ani, ɗa ya rasa uba. Amma kun taɓa jin ɗa ya rasa uwa? Ɗa bai rasa uwa. Hausa suna cewa nagari na kowa, amma mugu sai uwar da ta haife shi. Uwar mutum ba za ta ƙi shi ba, kuma uwar mutum saboda ƙaunarsa da take, wannan ƙaunar take sa ake mata shagwaba. Kullum abin da ba ta so, me zai bata maka, ba ta son shi. To na bi mana tarihi ne, irin yadda tarihi ya nuna yadda ake kula da uwa. Kuma satin da ya wuce na gaya mana cewa biyayya ga iyaye ba babba ba yaro, ba malam ba jahili, ba sarki ba talaka, kowaye kai ka bi uwarka, ka bi ubanka, kuma ubanka ya fi ka ko kai waye. Na kawo mana kisan Shehu Ibrahim. Amma ita uwa, abin da ya sa ba za ka daidaita ta da uba ba, uba yana samun ɗa ko ya ne ta kan hanyar sha'awa, amma uwa tana samun ɗa ko ya ne ba ta kan hanyar sha'awa ba, ta kan ta ƙaƙabuwa da wahala. Ranta kasada ne akan abin da za ta haifa ɗa ko ya. Don Allah ka duba yanzu a ce rigarka kawai, rigarka kawai a ce 24 hour, kwana 20 za kakka cire ta, yaya? To ɗa yana cikin cikin babarsa wata 9, babu sekon ɗaya da baya ciki. Ka duba idan ka ji fitsari ya ƙi fita, yaya? Ka duba idan ka ji bayan gida ya ƙi fita, yaya? Sai kiciniyar ya za a nemi kaza, ya za a nemi plus ko waye waye. Amma shi gashi a cikin cikin babarsa wata 9, kai ka san akwai nauyi, akwai wahala. Baiwar Allah na haka take haƙura. Idan ko aka ce haihuwa ta zo, to musiba ta zo, kasada ce, ko a mutu ko a rai. Kuma babu wani namiji da aka halitta a wannan duniyar wanda yake da ƙarfin da zai iya ɗaukar zafin naƙuda, kowaye. Su kaɗai aka keɓanta da wannan. Wata rana sai di Umaru, Allah ya ƙara masa yadda, ana Ka'aba ana ɗawafi, sai wani mutum ya zo da babarsa ya goya ta, ta tsufa tugub tugub. Ya ce, akar makalla, wannan uwa ta ce, ga halin da ta kai, ni ke mata komai. Kai ba ta yi maka ba da? Ni ke mata komai, kuma gashi ni ke goya ta, na ba ta haƙƙinta. Sai dai Umar ya ce, ko yunƙuri ɗaya na naƙuda baka biya ba. Jama'a, in anta akramta la'ima tamarrada.
Mutumin kirki in kai masa abin kirki, wallahi sai rasa da me zai biya ka. Amma mutumin banza an kai masa abin kirki sai cewa ba dole ma a yi man ba. Uwa, mutane da yawa a duniya sun samu matsayi saboda iyayensu mata. Kai, bara in taƙaice muku yan uwa, duk wani mutumin da kuka gani na kirki, duk wani mutumin da kuka gani yana da wani kyalli, ko da kamar na a ci balbal ne, wallahi ka bincika za ka samu babarsa a wajen babansa kamar baiwa ce. Magana ta fito? Duk mace da kaga ta yadda take wa miji biyayya, wallahi dan ta samu ɗa mai albarka ne. Banda duk waccan wahala da aka faɗa, Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, babarsa wallahi a gidan ba macen da take wahala ta hidima wajen Shehu Abdullahi irin babu Shehu Ibrahim. In ka bincika za ka ga duk mutanen kirki haka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu bai girma da babarsa ba, amma saboda ya san wace ce baba, in ya je kabarinta sai ya kuka, wanda ke tare da shi sai kuka. Akwai wani mutum, na kawo mana kissarsa anan. Zamanin Sayyidi Musa aka yi shi, Annabi Musa. Annabi Musa ya fito daga Intakiya zai je Sham. Ya ce, Ubangiji, na gaji da tafiyan nan ƙasa. Ya ce, Annabi Musa, me ake so? Ya ce, abin hawa Allah nake so. Ya ce, to kaga dutse na a gaban ka ko? Ya ce, na gan shi Allah. Ya ce, to a ƙasansa akwai wani bawan Allah yana nan yana sallah, in ya gama ka ce baka abin hawa. Da ya gama, Annabi Musa ya ce, bawan Allah, da Allah abin hawa nake so, na gaji, ina son in je Sham. Mutumin ya duba dama, ya duba hagu, ba wani abin hawa. Sai ya daga sama, sai ga wani girgije zai wuce. Sai ce, kai girgije, sauko ka ɗauki bawan Allah nan ka kai shi inda yake so. Sai ya ci gaba da sallarsa, bai san kowaye ba. Annabi Musa ya hau kan girgije ya tashi da shi sama, ana lulawa. Ubangiji ya ce, Annabi Musa, ba za a tambaye mu ba wannan bawan namu me yayi muka bashi wannan darajar? Ya ce, wallahi haka ne Ubangiji. Kai, wannan yayi muku abin kirki Allah. Ya ce, to wannan bawan babarsa yake bi, da za ta rasu ya ta ce, wani iman kaza ya yi maza, ya ta ce, Allah, yadda yaron ne yake man biyayya, Allah ka biya masa bukatarsa. Ya ce, to ka gan shi nan, duk abin da yake so a duniya zan yi saboda addu'ar babarsa. In ya ce in canja sahara kurmi, wallahi zan yi. Akwai wani fiyayyen tabi'ai da ake cewa da shi Uwaisul Qarni, ba sahabin Annabi ba ne. Manzo Allah yake ba su labari, ya ce akwai wani bawan Allah za a yi mai kama kaza, mai kaza kaza, in kun gan shi lalle ku neme maku addu'a. Sai dai Umar yana bincike, yana bincike, sai aka samu labarinsa ya zo za a yi aikin haji. Ya ce, bawan Allah, kai ne Uwaisul Karni? Ya ce, ni ne. Kai ne mai biyayya ga uwarka? Ya ce, ni ne. Kana da alama guri kaza? Ya ce, ni ne. Ya ce, to iman roƙa man Allah. Ya ce, a karma kalla, ai wa zai ku sabon annabi, ai kuke da ku. Ya ce, kai, annabi ya gaya mana kai, an riga an bayyana mana waye kai, yi mana addu'a. Ya ɗaga hannu ya yi wa Sayyidi Umaru addu'a. Me yasa ya samu wannan abun? Saboda ba wanda ya kai shi bin babarsa. Kissar mutumin da ya mutu yana da ɗa, yaro ne, aka ce yana ciki ne. Ya gaya wa uwar, ya ce, wance, kin ga ɗan nan namu? To da Allah na sai akuya na ba Allah, na sai saniya na ba Allah ajiya, tana guri kaza, in ya girma ki ce je ya kama saniyar. Ba wanda ya isa ya kama ta, ba abin da ya isa ya taba ta, saboda an ba Allah ajiya, ba gara ba zago. Sai da ya girma ta ce, wane? Ya ce, baba. Ta ce, to babanka da zai rasu ya ce ya aje maka saniya a guri kaza, ka je ka ce kai ne wane dan wane, ta zo ku tafi, kai taka ce. Ya zo ya kira saniya, ya zo suka zo ita, ya ce, to ita ce. Ta ce, to ka je kasuwa ka sayar da ita, amma kakka karɓi kuɗi sai ka zo ka gaya man. A ce kaza ya dawo, ta ce a'a, ba za a siyar ba. A ce kaza ya dawo, ta ce a'a, ba za a siyar kaza ba. Ina ya Allah, babu ya Allah. Ran nan sai Bani Isra'il suka yi aika aika, suka kuma nemi su ƙure Allah. Allah ya ce ba a ƙure mu.
In kuna son ku san wanda ya wannan kisan kan, akwai saniya mai kaza kaza, ku je ku saye ta, a ebi yankinta, a taba mutumin zai tashi zai magana. Yaron ya zo aka ce kaza, ya ce ba zan siyar ba. Kai sai da ta kai ita fatar saniyar ita za a ɗinke, in an feɗe a ɗinke a cika ta tsar da zinariya, shine kuɗin. Jama'a mai salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya umarce mu da mai haka. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم انصر الاسلام والمسلمين ودمر اعداء الدين واكتب السلامه والعافيه لعبيدك المؤمنين. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه الدقيقه والجليل يزدكم، ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا الى الصلاه يرحمني ويرحمكم.